Labari mai daɗi ga al'ummar ƙasashen AES, musamman al'ummarmu ta ƙasar Nijar. Wani guntun labari ne na tsinto, na ce ba zan iya dangana ba sai na kawo muku shi duk ƙaramtar wannan labarin. A yanzu dai haka masu son ganin ƙasar Nijar ta ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha, to albishirinku, wannan labarin naku ne. Da Allah da Annabi kuma na sharing kuma na partage domin bidiyon ga ya shiga ko'ina, masoyan ƙasar Nijar su samu labari mai daɗi. Ko kun san da ƙasar Rasha tana nan tana shirye-shiryen buɗe ofishin jakadancinta a babban birnin Niamey na ƙasar Nijar? Mutane da dama ba su san a yanzu dai haka ƙasar Rasha ba ta da ofishin jakadanci a ƙasar Nijar. Amma a wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya fitar, Anthony Bashki, ya sanar da cewa ƙasar Rasha na nan na shirye-shiryen buɗe ofishin jakadanci a ƙasar Nijar. Kai ya kake ganin a yanzu haka ma alaƙar ƙasar Rasha da Nijar yadda ake alaƙa, to ina ga ƙasar Rasha ta buɗe ofishin jakadancinta a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Rasha tana da ofishin jakadanci a Burkina Faso, to yanzu ma za ta buɗe ofishin jakadancinta a cikin ƙasar Nijar. Dama ƙasar Rasha ta taɓa zama da ofishin jakadanci a Nijar, amma aka rufe shi bisa wasu dalilai shekaru da dama. Kamar yadda na gani a cikin wani labari, an rufe ofishin jakadancin ƙasar Rasha tun 1992, 1992 aka rufe ofishin jakadanci. A yanzu haka dai ofishin jakadancin ƙasar Rasha ana shirye-shiryen buɗe shi a babban birnin Niamey. Wannan labari ne mai daɗi ga masu son ganin alaƙar ƙasar Rasha da ƙasar Nijar. Tabbas na san za ku ji daɗin wannan labari. Da Allah kuma na share ɗin wannan bidiyo, kuma ku yi like, ku yi commentaire don bidiyon ya tai viral, mutane da dama su ji labari mai daɗi dangane da ƙasar Nijar. Sai mun game a cikin wani bidiyo.